Al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan yake cewa shi camfi abin da yake samun ɗan adam kala biyu ne. In ma dai ya zanto alkhairi ne a rayuwa, in ma ya zanto masa sharri. Duk abin da yake samun ɗan adam zaka samu yana tsakanin guda biyun nan ne. Ko ɗan adam ya kalle shi a matsayin alkhairi ko ya kalle shi a matsayin sharri. Akwai lokacin da ɗan adam Allah maɗaukin sarki zai kawo masa wani abu, a zahirin abin ɗan adam yake kallo sharri ne, amma kuma wannan abin alkhairi ne ga shi ɗan adam ɗin. Bari ba mu misali. Idan mutum zai yi aure, zaka ji ya ce yayi istikara, ya nemi zaɓin Allah, amma daga ƙarshe kuma yayi auren amma fitina ta taso. Tun da ya auri matar bala'i ake yi, masifa ake yi, babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali. Sai ce kuma fa nayi istikara fa, kuma na nemi zaɓin Allah fa. Ai na roƙi Allah in alkhairi ne Allah ya tabbatar min, in ba alkhairi ba Allah ya canza min, Allah ya tabbatar min, to fa na yi istikara fa. Eh, a ganin ka kaga sharri. Abinda malamai suke faɗa game da irin waɗannan ababen shine zai iya yiwuwa a wani zunubinka, ko kuma asali da Ubangiji ya kaddara ƙona ka zai yi. Sanadiyan wannan jarrabawar da ka faɗa saboda auren ita wannan matar, Allah madaukin sarki sai kankare maka zunubanka, ko Allah ya tsallakar da kai daga wuta zuwa aljanna. Kaga kenan duk da haka istikara da kai tana nan, auren ta zanto alkhairi gare ko da kai a ganin ka ba alkhairi kake gani ba. An fahimta? To da haka irin waɗannan ababen a cikin rayuwa suna nan barjak. Wani lokaci Adam zai na ganin wani abu da Allah ya kawo na kaddara gare shi, zai na ganin a zahiri shi a ganin sa wannan abin sharri ne, amma kuma a wajen Allah alkhairi ne. Da haka komai da kake gana dacewa da kaddarar Allah. Idan abu ya zo ka sayi gida sai wani jarrabawa ya zo, to ya dace da kaddarar Allah ne, bai jikin gidan. Idan ka sayi, in ka auri mata sai matsala ta faru, to ka gane cewa ya dace da kaddarar Allah ne, ba a jikin matar bane. Idan ka siya abin hawa mota sai ka tsiyace, to zaka samu ya dace da kaddarar Allah ne, tsiyacewar naka bai da alaka da ita motar. Kafin ka siya motar mutane wasu ka siya. Sannan akwai wani abu da malamai suke faɗa cewa Imam al.